الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، yan uwa masu sauraron mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwarsa ne Allah ya ara mana rayuwa har ya zuwa wannan safiya. Ina jin safiyar Alhamis, 9 ga watan Zulhijja, shekara 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 miladiya 2025. Allah ya haɗa ma wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin birnin Gusau, da manufar ci gaba da karatun da muke gabatarwa dangane abin da ya shafi tarihin magabata, musamman tarihin tabi'ai, Allah ya rahama gare su. Ina jin wannan shine darasi na 62 cikin jerin darussan da muka gabatar ƙarƙashin wannan littafi na Suwar min Hayati At-Tabi'in, kuma darasi ne da zai ci gaba da bitar rayuwar tabi'i Raja, wanda a darasin da ya gabata mun kawo gabar da Raja da gwamnan jihar Madina na wancan lokaci Umar ibn Abdulaziz da khalifa sarkin musulmin wannan zamani Alwalid sun kawo ziyara ta aiki a cikin masallacin Madina, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ziyara ce wadda ta kallafa ma kowa fita masallaci saboda za a yi aiki a cikin masallacin. Amma in ba a manta ba, akwai wani dattijan malami da gwamna da kai ne ya neme shi ya fita masallacin kamar yadda kowa ya fita, amma dai hakan bata samu ba. Balma ya ce, to idan sarkin musulmi ya shigo, ka yi haƙuri ka taso ka gaishe shi. Ita ma wannan buƙata ta gwamna ba ta samu ba ga malam, domin a karatunmu na baya satin da ya gabata, ƙarshen jawabin da malam ya yi mai, innama ji'tu ila huna li aquma li rabbil alamin. Ina jin nan muka aji karatun, cewa ni fa ban zo masallaci don in tashi in gaida wani mutum ba. Har muka yi ishara cewa malam a nan yana ishara ne zuwa ga hadithin Abu Umama, ko ba haka ba? Annabi rahama alaihi salatu wassalam, yadda Abu Umama ya faɗa, sahabin shi, wata rana ya fito yana riƙe da sanda shi, shi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Abu Umama ya ce mu a matsayinmu na sahabbai, saboda girmamawa sai muka zabura muka meke don girmama shi. To a nan manzon Allah ya hadisi ya ce, la taqumu kama yaqumu al'ajim yu'azzimu ba'daha ba'dan. Yace ai ba haka ake ba, mu a musulunci tsarin mu daban yake da na gargajiya, tsarin mu daban yake da na Yahudu, tsarin mu daban yake da na Nasara. In mai wanda ake ganin yana da girma ya shigo, to ku bar tashi don girmama shi. Wannan shi yake ishara gare shi. Malamai da yawa sun tafi akan a tashi don girmama mutum kawai, wannan abu ne wanda bai dace ba a cikin shari'ar musulunci. To malam akan wannan ya tsaya, ya ce ba zai tashi ba sai dai in Allah zai gaida, ba dai wani mutum ba. Haka aka bar malam tilas. Malam ya ci gaba da lazimin shi. Gwamna da malam Raja'u da shugaban ƙasa yanzu sun shigo masallaci. Falamma Arafa Umar ibn Abdul Aziz ma dara bayna rasulihi wa Sa'id ibn al-Musayyib. A lokacin da gwamna Umar dan Abdul Aziz Ya lura lallai malam ba zai canza ra'ayi ba. Ja'ala ya'dilu bil khalifati anil makani allazi fihi Sa'id. Tunda masallacin na da faɗi, ka kula da yadda harkar mulki take tunda har yau. Sai gwamnan ya ɗauki wani salo, bari ya shiga da shugaban ƙasa a masallacin, amma ya zagaya da shi wani ɓangare ta yadda ba za a kawo ziyarar, ba za ta kawo har inda malam yake zaune ba, don dai a yi mi a yi ziyara a gama lahiya, ba a haɗu da malam da shugaban ƙasa ba. Ƙila ana gane salon aiko ko yanzu ana yin haka ko ba a yi? Ana yin haka. Shugaban ƙasa ya kawo ziyara wata jiha, in za a na da shugaban ƙasar wurin kallon wani aiki, wasu hanyoyi ake zaɓe a bi ba wasu ba, ko ba a yin haka nan? Ga wannan duk salo ne na mulki. To shikenan, haka gwamna ya ɗauka, sai ana zagayawa da shugaban ƙasa cikin masallaci gefen da ba kusa da malam ba, saboda gada su haɗu da malam. Shi kuma Raja'u tabi'inmu, rawar da ya taka da don gada shugaban ƙasa ya koma kan malam har ya gane shi, akhadha Raja'u ibn Haywata yushagiluhu bil kalami. Shi ko hira yake jan shugaban ƙasa, yana so ya ɗauki hankali ne. Ku kalli salon fa. Shi gwamna ya ɗauki salon a kauce ma malam, sannan shi ko Raja'u yana jan shugaban ƙasa da hira don dai hankali ne ya ɗauku, kada ya kula da malam a masallaci. Lima kana ya'lamani min shiddati unfuwanil khalifa, saboda abin da suka sani idan khalifa aka yi mashi irin wannan zai fusata, su kuma ba su san abin da zai haɗa hushin malam a hushin khalifa da malam. Sai suka ɗauki wannan salo. Amma abinka da shugaba kuma da ya zo zai yi rangadi na ƙwaƙwab ga wuri, anya za a yi ta masallaci sarkin musulmi bai ga malam ba? Ya ce faƙala lahu malwalid. Ana nan ana tafiya can, sai Walidu shugaban ƙasa kenan sai cinkaye wani mutum zaune, sai ce: "Man zalika shehu? Wani shehi ne nake cinkaya a masallacin can?" Abinda dai ba a so ko yanzu ya samu. Ya ce: "Wani shehi ne nake tsinka can? Alaisa huwa Sa'id ibn al-Musayyib? Wai ko ba Sa'id ibn al-Musayyib ba ne nake gani?" To sai yaya? Dole amsa ta zama bala, ko ba haka ba? Da sarkin musulmi da gwamna Umar ibn Abdul Aziz da malam gabaki ɗaya suka ce: "Bala ya amiral mu'minin, shine ranka ya daɗe." To har yanzu ba su yi ƙasa a gwiwa ba fa. Wa ɗafika ya sifani min dinihi wa ilmihi, sai suka shiga suna wa halifa bayanin addinin malan da ilimin malan da matsayin malan da tsoron Allah malan, ashai alkasira, labari mai yawa. A ce: "Ai Allah shi ranka ya daɗe, waɗannan ai suna muka tinkaho da su birnin Madina, da addu'o'insu muke alfahari garin nan ya zauna lafiya a samu ci gaba." Ina kuna kula da salon da ake yi. Su ne muke tinkaho da su, ba mu da malami kamata ƙasar nan. Salo dai irin na me shugaban ƙasa ya gane matsayin malam. Sun makala, daga ƙarshe kuma suka ce ma shugaban ƙasa: "Walau alima shekhu bi makani amirul mu'minina lakama ilaihi wa sallama alaihi, walakinahu da'iful basar." Ce: "Ranka da ya haƙuri, ka san malam manyanta, tsufa ya kama, inda ya gane kai na a cikin masallacin nan da ya taso ya gaishe ka, to amma gane ya yi rauni." Jama'a dai kuna ganewa aiko? Allah ya taimake mu. Wannan shine fa ake son, suna so su kare martabar malam, saboda mulki bala'i ne, ko ba haka ba? Duk matsayin malam, duk girman malam, duk tsoron Allah malam, idan mulki ya motsa ana iya cin mutuncin malam, ko ba za a iya ba? To wannan kariya ce suke so su bashi. Shi yasa duk inda kake da aikin da kake yi, ya kamata ka gano akwai taimakon da za ka iya wa Ubangiji da addinin Allah. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In jami'in tsaro hake, in wa haka dai, ka ɗauka kai mutum ne da ka zo kana wannan aiki don ka taimaki addini da kuma musulunci. To wannan kariyar da suke so su ba malam kenan. Faqala al-Walid, duk suka gama zancen su, Shugaban ƙasa Alwalid ya ce inni la'alamu min halihi misla ma taskurani. Ya ce duk wannan dogon bayani da kun kai na girma da falala da ilimin malam, wallahi duk na san wannan, he da haka nan ma. Wa huwa ahaqqu an na'tiyahu wa nusallima alayhi. Kuma ba maganar malam ya taso ya gaishe mu bace, ku ba ku san aikin ma da kuke yi ba. Shi ne ya fi cancanta mu je mu gaishe shi, shugaban ƙasa. Jama'a, Allah ya sa muna ganewa fa. Menene ya kawo shugaban ƙasa ya gaida malam? Kariyar mutunci da malam ya yi maka ne. Idan da malam yana da kuɗi, don Allah hakan na faruwa? In shugaban ƙasa ya gano malam makwaɗaici na, ana samun wannan mutuntawa? Ya ce duk ku gama surutunku, abinda duk za ku faɗi na matsayin malam nahi ku sani ne. To mai irin wannan matsayi ake cewa ma ya zo ya gaishe ni, ko yana ganin ko ya san ni na? Ai ni ne ya kamata in je in gaida shi, ba shi ya kamata ya zo ya gaishe ni ba. Wa'annan shugabannin da suka san darajar me malanta da girman abin da malami yake tare da shi. Ai ba malamin ake girmamawa ba fa, abin da malamin yake tare da shi ba shi ake girmamawa ba. To wa'annan shugabanni da suka san wannan daraja kenan, kuma da su irin waɗannan malaman da suka riƙe makansu wannan daraja, don abubuwan guda biyu ne. In ka kalli na dole ka kalli wannan. In ka kalli shugaba ya ci zarafin wani malami wani, to shi ko ka kallami malamin, shi ko menene matsayi ne, menene ya jawo mai a ci zarafi ne. Na gaya muku da yawa, musamman 'yan siyasar zamaninmu, da yawan su idan malamai na gabansu, abu na farko da suke ƙoƙari su jarraba malam, sai in ya ci jarabawa sannan zai samu girma gare su. Babbar hanyar kuma da ja a jarraba mutum yanzu ya faɗi bata yi kuɗi ba, a bashi ya bawa ne, a bashi ya raba masu wani, ko ba ayin haka nan. Kar ka ɗauka ɗan siyasa ya baka miliyan kaza a je a raba ma wani, ka ɗauka ya ƙyale ka, wallahi bai ƙyale ka ba. Sai ya biyo ko ba sai ya biyo ba, wallahi bi suke yi. To a nan ne suke tantance wane ne ya bayar, wane ne bai bayar ba. To an baka miliyan 2 ko 3 ko 4 ka raba ma al'umma, ka raba 100,000, ka riƙe miliyan 2 da 900,000. Don Allah yanzu za ka zo gaban ɗan siyasa duk ba ku zama ɗaya ba. In ana tuhuma ta da abin da ba daidai ba, yanzu don Allah ya bambanci ne da naka? Baka kai ga kujerar ba, shi da ya bambanci ko ba shi ba ne? Wannan shi ne kawai bambanci. To wannan ya sa malam ya samu daraja ƙwarai da gaske ta shugaban kasa da kai ne yake ce ma gwamna da malam, ku kwantar da hankalinku, malam ya fi ƙarfin ya zo ya gaishe ni, ni zan gaishe shi. Thumma dara fil masjidi hatta atahu, da kai ne shugaban kasa ya tasamma inda malam yake zaune, hatta atahu, sai ya zo inda malam, wa waqafa alaihi, ya tsaya dab da malam, wa hayyahu, ya gaida malam, wa qal kaifa shaykh, ya ce Allah shiga ta malam, ya al'amura. Falam yanhal min makanihi, mai riwaya ya ce malam ko motsawa bai yi daga inda yake ba, ga shugaban ƙasa kai ne, ga gwamna da malam Raja sun take ma shugaban ƙasa baya, amma malam ko ta da kai bai bale bai tashi ba. Wa qala, ya ce bi ni'matin minallahi wa lahul hamdu wal minna. Yace alhamdulillah, muna godiya da ni'ima daga wurin Ubangiji, muna godiya ga Allah da ya yi mana wannan ni'ima. Sai ce fa kaifa amirul mu'minina waffaqahu Allah lima yuhibbu wa yarda. Sarki musulmi, ina gaisuwa, yaya mulki? Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ma muwafaka zuwa ga abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Ba shi a tsakanin malam da mai mulki ba, ka yi ma mai mulki addu'a, don addu'arka in Allah ya karɓe ta, Allah ya wa mutanen da yake mulkin gamdakatari, saboda in shugaba ya gyaru al'umma ne suka gyaru, in kuma shugaba ya lalace kowa sai ya je ga jiki ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Allah ka azurta mana shugabanni na gari. Fansarafa alwalidu, haka ta faru tsakanin malam da shugaban kasa. Fansarafa alwalidu wa huwa yaqulu, shi kai ne sarkin musulmi wallahi sai da ya girgiza wa malam. Wa mutum nan shugaban kasa ya isko ka kuma a ce ka kasa gwada lalle, ai wallahi sai dai irin su malam Sa'idu. Shi da kai ne shugaban kasa ya ce haza baqiyatun nas, ya ce wannan su as sauran 'yan mazan jiya.
Su an malaman Allah. Haza baqiyatu salafi hazihi al-umma, ya ce wallahi ku riƙe malam da kyau, yana cikin sauran malaman Allah. Jama'a, ta kare ko bata kare ba? To menene na rawar jiki? Baka gane daraja abin da Allah ya baka ba ne, shi yasa kake ganin shi mai mulki Allah ya bashi, kai bai baka ba. Ba haka ake kallo ba. Wallahi wanda Allah ya ba malanta, inda zai gane wannan matsayi na Sa'idu, shi an matsayi, saboda shi Allah ya ba abin da ya fi duniya. Ba ita ake magana ba. Manzo Allah alaihi salatu wasalam da kaina yake sifanta mana, ya ce inda duniya da abin da a cikinta da muke ganin darajarta da tana da daraja a wurin Allah, wanda ya kafirce ma Allah ko kofin ruwa ba za a bari ya sha gidan duniya ba, saboda ba ta da daraja ne, shi yasa aka bari ya sha. Shi yasa ba ta da daraja a wurin Allah. To abin da ake ba Allah ke ba maƙiyi ne, kai ko kai ka san abin da kake iya ɗauka ka ba maƙiyinka, don Allah yana da daraja? Ba ita ce darajar ba. Allah ya sa mu gane wannan. Haka ta faru tsakanin sarkin musulmi da gwamna Umar ibn Abdulaziz da kuma tabi'in Muraja bin Haywata da suke cikin wannan tawaga ta wannan ziyara. Shugaban ƙasa ya ƙare ziyara tai, ya fita masallaci, ya bar malam bisa ga karramawa da girmamawa, saboda malam babu kwaɗai, Allahn ake nufi, kuma Allah ya ba da girman, kuma girman ya tabbata. To ba wannan ɗaya ta taɓa faruwa ba. Walamma afdatil khilafatu ila Sulaiman ibn Abdul Malik, lokacin da shugabancin ƙasar musulunci ya dawo ga Sulaimanu ibn Abdul Malik bayan wucewa Alwalid kenan ko, kana li Raja ibn Haywata indahu sha'anun yafuku sha'anahu inda sabiqai. Yace matsayin da tabi'in Muraja'u ya samu ga wannan shugaban ƙasa mai suna Sulaiman ibn Abdul Malik ya fi duk matsayin da ya samu ga sauran shugabannin da ya zauna da su kafin wannan shugaba. Kaga likafa ta ci gaba kenan. Malam da ya girma ya karu, ko ba haka ba? Ana nufin babu wani minista da adda matsayi irin na malam ga wannan gwamnati. Faqad kana Sulaimanu azima thika bi. Me ya kawo malam wannan girma? Yace sarkin musulmi Sulaimanu ibn Abdul Malik yana da aminci na ƙarshe da malam. Tabi'in mu kenan Raja. Shadid al-i'timadi alai, duk abin da Sulaimani zai yi a mulki ya dogara ne ga malam, sai malam ya ba da umarni. Kaji kabal na gaskiya ko ba haka ba? Sai malam ya yarda. Duk fayil ɗin da ya shigo ofishin shugaban ƙasa Suleiman, sai an kai Maraja'u ya duba, in ya ce ya ba da shawara, ba haka ake cewa ba, advice, sai ya ba da shawara. Harisan ala an ya akhuza bi ra'ayihi fi sagir al-umuri wa kabiriha. Babu wani abu da za a yi a cikin gwamnati, ƙarami ne ko babba, sai an ji ra'ayin malam. In malam ya ce babu matsala, ana iya yi, rankai daɗe, to an gama, kai fayil ɗinka ya wuce. Amma in malam ya ce rankai daɗe, wannan akwai matsala, to ka yi haƙuri kawai, sai ka yi haƙuri. Kar ku manta hawa muke magana, Malam Raja'u ibn Haywata shi adda wannan matsayi a cikin gwamnati. Kada ake cewa bai kamata malami ya shiga cikin harkar gwamnati ba. To yanzu ka ji matsayin malam a cikin gwamnati, sai ya ce a yi shugaban ƙasa ka approving ɗin fayil. Jama'a, matsayi ya kai matsayi ko bai kai ba? Ya kai. Wa mawaqifu Raja bin Haywata ma Sulaiman ibn Abdul Malik kathiratun muthira. Yace to akwai ababe da suka faru daban-daban tsakanin Malam Raja'u da wannan basarake Sulaiman ibn Abdul Malik da yawa, kuma waɗanda suke da tasiri masu motsa zuciya in an ji labarinsu. Bai da anna akbaraha, sai dai malam ce sai dai abin da ya fi girman Tasiri ga labarurrukan. Wa a'zamaha 'ala al-islam wal muslimina khadaran, abinda yafi girma ga musulmi da musulunci, taimakon da Raja'u yayi mafi girma a lokacin da yake riƙe da wannan mukami a cikin gwamnati ga musulmi da musulunci, mawqifuhu min amri wilayatil ahadi, rawar da malam ya taka a lokacin da sarkin musulmi zai ayyana wane ne zai gade shi bayan ya rasu. Ka san wannan shi a ka'idar sarauta ko? Irin ta mulukiyya, irin wacce ake yi a Saudiya yanzu. Shugaba mai ci shi ne zai ayyana wane ne zai gade shi bayan babu shi. Sai ka ji ana kiran wanda zai gade shi waliyul ahad, yarima kenan. To a lokacin da shi Sulaiman ibn Abdul Malik zai ayyana wane ne zai gade shi, Raja'u wannan malami da ke da matsayi a wannan gwamnatin ya taka rawa mai girman gaske da tattaimaki musulunci da musulmin duniya. Wa athruhu fil bai'ati li Umar ibn Abdul Aziz, da kuma irin tasirin da ya gwada wajen Umar ibn Abdul Aziz ya zamo shine sarkin musulmi na gaba. Bari dai ka ji labarin a taƙaice. Malam ce haddasa Raja ibn Haywata qala, shi malam da kai ne shi ya ba da labari. Yanzu labarin da za mu faɗa ma ga bakin malam aka same shi. Yace lamma kana awwal yawmi jumu'atin min shahri safar sanata 99, ya ce a shekara ta 99 bayan hijira a watan safar, ranar juma'a ta farko ga wannan wata, kunna ma amirul mu'minin Sulaiman ibn Abdul Malik, muna tare da sarkin musulmi Sulaiman ibn Abdul Malik a wani ƙauye da ake kira Dabik. Muna tare. Wa kana kad arsala jayshan lajiban ila al-Qisdantiniyya. A lokacin sarkin musulmi ya shirya wata gagarumar bataliya wadda in ta je yaƙi za ta yi nasara ta dawo da gagarumar ganima, ita ake ce malajin. Kuma wanda ke jagoranta wannan bataliya akhihi Maslamata ibn Abdul Malik, dan uwan sarkin musulmi ne mai suna Maslama ibn Abdul Malik, babansu ɗaya da Sulaimani sarkin musulmi ibn Abdul Malik. Wa ma'ahu ibnuhu Dawud, a cikin bataliyar akwai ɗanɗan ciki ne shi sarkin musulmi Sulaiman mai suna Dawud. Wa da'ifatun kabiratun min ali baitihi, ya ce in takaita ma kai da manyan mutane yan gidan sarauta da yawa cikin wannan bataliya. Kuma waƙad ala, sarkin musulmi rantsuwa yayi, alƙawali alwashi yayi, ala Allah ya furaha marja Dabik, ba zai bar wannan gari na Dabik ba, wannan mahaɗa ta Dabik ba, hatta yaftaha Allahu alaihi alqisdantiniyya aw yamuta. Yace ko dai sojoji ne su ci garin, ko kuma a kashe sojojin ya tai da kai ne shi ma a kashe shi, ya fi mashi sauƙi da ya koma baya. Amma sai an yi ɗayan biyu. Lokacin da haka kan an kashe shugaban kasa a wurin yaƙi, ai kaga soja ya kare kenan. Ya ce to ɗayan biyu ne, ko dai su ci garin ko kuma in mutu. Falamma iktaraba maw'idu salatil juma'a, ya ce muna tare lokacin juma'a ya kusa, tawadda al-khalifa, sai sarki musulmi ya shiga ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwallar shi, thumma labisa hullatan hadara, ya ce a ɗauko mai riga ta asin da asin koriya. Bayan yasa wa atamma bi amamatin hadara, ya ɗora rawani kore saman wannan shiga.
Shiga dai irin ta ƙasaita ta sarauta. Shi da kai ne wani zarafin mir'at, ya diba madubi nazrata mu'jabin bi nafsihi, ya kalli irin kallon ƙasaita, ya gano kai alhamdulillah ba ga sarauta, ga jini a jika, kuma ga kuɗi. Jama'a me ya rage a duniya? Ba abin da ya rage. Ya ji haka cikin rai ne, mashuwun bi shababihi, yana jin taƙama da wannan abubuwa da na ambata, musamman dai zama ne sarki mai kurciya mai ƙananan shekaru. Wa kana fi nahwi al-arba'in min umrihi, a lokacin bai ko kai shekara 40 ba, yana kusa da shekara 40. A ce kai ne sarkin musulmin duk duniya. Jama'a akwai kasaita ko babu? Shi da kai ne da ya duba madubi sai da ya ji haka cikin rai ne. Wa kana fi nahwi 40 min umri thumma kharaja li yusalli bin nas al-jum'a. Shikenan sai ya hito don shine liman, ka san ka'idar su, ya hito don ya ba da sallar juma'a. Aka yi sallar juma'a aka kare. To inda za ka gane duniya ba komai bace, aikin banza ce. Duk kasaita gada ya hita da ita, duk takama gada ya hita da ita. Mala ya ce falam yarji min almasjid illa wa huwa maw'ukun. Ko da ya dawo gida masallaci daga masallaci sai ya faɗi da masassara. Ka kusan inda ba in ana sayan rashin lafiya ya kauce ma mutum, jama'a sarkin musulmi zai dawo da rashin lafiya? Sai gashi ya dawo ba lafiya, ya faɗi. Summa akhadha yaqulu alaihi almarad yawman ba'da yawmin. Kuma tun ranar juma'an nan da ya faɗi, kullum aka waye gari zazzaɓin ƙara nauyi yake yi. Kullum aka waye gari zazzaɓin ƙara nauyi yake yi. To ina ruwan Ubangiji? Mi ababu abin neman magani ababu? A'a, haka Allah ya tsara don ka gane duniyar ba bakin komai bace, don ka gane ɗan adam ba bakin komai bane. Duk abin da ake nema Allah ya bayar, to amma yanzu ya amshe lahiyar. To su me ya rage? Ba abin da ya rage. Nan za ka gane Allah ya bar ma lahiya, wallahi Allah ya ma ni'ima kowace iri ce. Jama'a haka ne ko ba haka ba? In Allah ya bar ma lafiya, wallahi ya yi ma ni'ima kowace iri ce. Ka kalla dai duk abin da mutum ya mallaka, in ya rasa lahiya zai iya bayar da shi don ta dawo ko ba zai iya bayarwa ba? To ashe kai in an baka lahiya an baka duk abin da an ka bashi har ma fiye. Amma mutane nawa suke gane wannan kuma su gode ma Allah bisa ga haka? Sai yan kaɗan. Yanzu dai ga sarkin musulmi nan kwance, kullum rashin lafiya karuwa yake yi. Sarkin musulmi na ganin haka, da Allah ku kalla irin yadda sarakunan nan suke da alaka ta kudda kudda malamai, irin yadda masu mulkin nan suka gane wannan sirri, zama kudda kudda malamai. Wa qad sa'alani an azalla qariban minhu. Yace da shugaban kasa ya ga ya shiga wannan hali, shi da kai ne ya roƙe ni don Allah kada in yi mashi nisa, kullun ya zama ina kusa gare shi. Kullun in zama kusa gare shi. To haka kuma na zauna na riƙe wannan alkawali, in ji Raja'u tabi'inmu. In dai ka ga na bar inda malam yake kwance ba shi da lafiya, inda shugaban kasa yake, sai dai lalura, kuma ko lalura sai dai babba, saboda wannan ne ya wuce. Ban san abin da zai faru ba, ban san manufar shi ba, sai na riƙe wannan da ya wuce. Ba ni da nawa aiki sai zama kusa gare shi. Muka kwashi tsawon lokaci haka. Yanzu ga malam nan, ga sarkin musulmi nan ba shi da lafiya. Ba mu san abin da zai faru ba, Allah ɗaya sani. Amma dai nan ne abin da malam zai ba mu labari na rawar da malam ya taka Har ta amfani musulmin duniya da musulunci. Duk abin da ya faru a wannan yanayi, malam ya taka wannan rawa. Da haka nake amfani da wannan dama, saboda lokaci sai mu tsaya a nan. In muna cikin masu rayuwa, insha Allah ta'ala za mu koma ɗakin shugaban ƙasa inda yake jinya, mu ji menene ya faru tsakanin Malam Raja'u da shugaban ƙasa. Don haka ina so yi amfani da wannan dama in ƙara tunatar da ku irin kiraye-kirayen da malamai suka yi da nasihohin da suka yi ta yi game da wannan yini, da irin daraja ta da irin abin da ake fata na karɓar addu'o'inmu. Don Allah kar mu yi wasa a wannan. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ka zaunar da ƙasarmu da jiharmu lafiya. Allah, duk masu zagon ƙasa ga zaman lafiya al'umman musulmi a wannan ƙasa da wannan jiha ta mu, Allah ka yi mana maganinsu. Idan kujera ce suke amfani da ita, Allah ka ƙwace. Duk wani abu da suke amfani da shi, Allah kai ka ba su shi, Allah ka hana su wannan dama in dai ba su da manufar mai kyau ga al'umman musulmi. Ɗan uwa, kar a manta da azumin yau da irin garabasar da ke ciki. Kuma abin da za mu ce, mata da ke cikin gidaje da mu da ke waje, wannan azumi ko yanzu ka ji labari, don Allah in baka yi sahur ba ma kana iya wucewa da azuminka, ba kamar azumin farilla ba ne. Yanzu na ji labari falala azumin, sai in ce na yi niyyar azumin Arafa, ba sai na koma gida na ci abinci ba, sai kenan in wuce da azumi. Insha Allah ta'ala Allah zai karɓa. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu, Allah ka karɓa mana ibadar mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.